Samu abin da ake nema, Allah ya ba mu sa'a. So a taƙaice, darasussukan da muka yi a baya, wanda abubuwa ne waɗanda kamar yadda na faɗa su ne ginshiƙin duk wani abu da za mu ɗora a gaba, market structure, basic market structure. So ba dai ta hanyar da zan gane cewa misali mun yi clear, ma'ana mun fahimci komai da komai yadda ya kamata. So amma dai da buƙatar a ce ɗin an yi clear ko ta ko'ina, tunda an yi kusan darasi huɗu a ɓangaren market structure ɗin, kuma duka abu ɗaya ne, kawai bambanci ne ake ɗan ƙarawa kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan. So ban sani ba ko mu ɗora na gaban ko kuma mu yi bitar na bayan, ban san dai me zai kasance ba. Saboda magana ta domin Allah dai, wancan dai satin an ce an yi wannan, an yi menene ne, sai an turo bidiyo. Yauwa, ban sani ba ko an bibi bidiyon ko dai ban san dai me ya kasance ba dai, gare ku dai. A ɗora abin da nake so na yi yau ɗin ko kuma a yi bita abin da ba a gane ba.
Ai ɗorawa kawai za a yi.
Tom, shikenan.
Ɗora za a yi, amma dai ban san dai oga ba.
To sai oga. Oga ma ɗorawa zai ce a yi, oga kuma ɗan ƙunar baƙin wake.
A ci gaba. Ci gaba da wani abu ai da wani abu ai za mu sake tambaya ko mu ajiye.
Ok, sam lafiya lau. Farko dai kafin mu gane abin da zan yi na yanzu, sai mun fara gane mene candlesticks. To na yi zanen da zan yi ya daɗe gaskiya, amma yanzu ga shi ban gan shi ba. So a faka-faka zan haɗa mana yanzu candlesticks ba tare da ɓata lokaci ba. Bara mu ba shi blue. Bara mu cika opacity. Yawwa, za mu ba shi wannan blue. So sai mu yi wani, ina kake ne? Sai mu yi wani shi kuma mu ba shi, bara mu sa shi a nan. Sai mu ba shi wace kala, kalar da muke amfani da ita, wannan kalar. Yawwa, sai mu mai border da wace kala kenan? Da wannan kalar. Sai mu ƙaro border wacce za a gan shi. Ta ma yi kaɗan, amma dai ido ina ga kamar yana gani. Yawwa. Yanzu an fi gani. Sai mu samo sandanmu, sai mu ɗora musu. A nan sai mu ce sandar wannan ya zama shi ne on top. Send front, bring front. Yawwa, shi ma wannan bring front. Shi ma sai mu ɗora mishi wannan sandar. Tom, wannan shi ne candlestick a taƙaice. Duk waɗannan abubuwan da suke wanda suka danganci, me nake so in ce ne? Duk abubuwan da muka yi wanda suka danganci market structure na baya da waɗannan abubuwan, wannan layukan da muka yi na wanda za mu dinga yin haka, mu ce higher high da higher low, to su higher high da higher low da higher low da higher high. To waɗannan abubuwan duka candle ne ɗai-ɗai ɗaya bayan ɗaya suke haɗuwa. In suka daɗu, in suka taru, sai su yi haka, sai su yi haka, sai su yi haka. To waɗannan candles ɗin su muke kira da candlestick ko Japanese candlesticks. Japanese candlesticks suna da matuƙar muhimmanci domin su suke bamu bayanin dukkanin abin da ke faruwa a kowane lokaci, a kowace sa'a ta kasuwa. Abu na farko da za mu riƙe, mun san cewa akwai bullish, akwai bearish. To shi kanshi candle ɗin akwai wanda yake nuna alamar bearish ake, ko kuma akwai wanda yake nuna alamar bullish ake. Kalar su ba ta da wani muhimmanci. Abin nufi a nan shi ne ba wai kala ce take nuna wannan shi ne bearish ba. Ni zan zaɓi kalar da nake so bearish ya kasance ko kuma bullish Bullish ya kasance kamar yadda ni nake amfani da shi, wannan mai farin shine bullish, wannan mai baƙi-baƙin blue ɗin army ake cewa navy blue shine bearish candle. So a cikin jikin candle akwai abubuwa guda huɗu waɗanda su ne ma gaba ɗaya suka mai da candles ɗin. Na farko akwai high, akwai low. Menene high? High shine nan, ƙarshen inda candle ya kai shine high ɗin shi, ƙarshen ƙasansa shine low ɗin shi. High, ya kamata na rubuta abubuwan nan yau fa duk a gaban ku za a yi abubuwan, saboda wallahi ya gudu wancan. High, okay. Kuna dai gani ai, sai kun ma fi fahimta in a gaban ku nake. Ana dai gani? Sai wata high ɗin ita ma a nan, sai kuma mu sako low. Ba ban ansa ba, kuna dai gani ko? Low.
Muna gani mana, muna gani.
Sai wata low ɗin ita ma a nan gurin. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu da kowane candle yake da su. Ba su iya kaɗai ba ne ba, akwai wasu. Bara mu sa high ɗin a nan, bara mu sa low a nan saboda za mu ƙara wani rubutu. Ita ma ga low a nan, shi ma ga high a nan. So ba sai sun tsaya daidai ba tunda yanzu ake yi, amma dai ina so abu ya dinga tafiya daidai. So sai kuma akwai waɗannan su ne, shi ne candle. Candle yana da dole high. Menene high? Ma'ana wane ƙololuwa farashi ya kai a wannan lokacin shi ne high. Wane ƙololuwa farashi ya kai a ƙasa, ma'ana mafi ƙarancin farashi a wannan lokacin da ya faru, shi ne low. Kafin mu fara gane ma candlestick, sai mun san menene time frame. Akwai waɗannan abubuwan da kuke gani, ina ga ai kuna ganin su ko? Yanzu akan na nawa na danna? Akan na nawa na danna waɗannan abubuwan? Gashi nan inda hannuna yake. Dan Allah wani ya magana in san kuna ji. Ko ba ku gani ba? Ga cursor ɗina, ga shi na kai shi nan gurin wani sama gurin wani guri masu lambobi. Wannan lamba nawa ne? Ko ba sa ji ne? Ina magana ba kwa ji ne? Network ɗin ma ya tsaya ne. Oga ne kaɗai ma wancan shi da kai ina kake? Harun. Okay. To ni kaɗai kenan nake magana. Wato ya kamata in jira ku ku dawo. Shi ma sun gintse shi. Sai network dai yau ba shi da kyau kenan. So tunda zan ɗauko bidiyon, bara kawai na yi bayani. In ya so maybe sai mu yi amfani da wannan bidiyon a matsayin shi bidiyon candlesticks, ba matsala. So akwai high, shine mafi ƙololuwar inda farashi ya kai, kamar yadda kuke gani a nan gurin, shine mafi ƙololuwar inda farashi ya kai. Nan kuma shine low, shine mafi ƙarancin inda farashi ya kai. So a dukkanin candles ɗin nan, wala bearish ne wala bullish ne, dukka baki ɗaya abin haka yake, ma'ana ba bambanci tsakanin wannan bearish ina ne high ɗin shi, wannan duka high ɗinsa a sama take, low ɗinsa a ƙasa take. Ta inda ake gane wannan bearish ne, wannan bullish ne, wannan bearish ne, ta wasu abubuwa ne su kuma guda biyu wanda ake kira da open and close. Menene open and close? Kowane candles yana da inda ya buɗe da kuma inda ya rufe. Inda ya buɗe da inda waɗannan guda biyun, kamar yadda na faɗa, ba su da bambanci. High da low da high da low na bullish, wanda ma'ana farashi ya sama, da na bearish wanda ya ƙasa, duka high ɗinsu da low ɗinsu a guri guda kowanne yake kamar yadda kuke gani. Abin da yake bambanta su abubuwa ne guda biyu, ma'ana akwai abin da ake kira da open, shine lokacin da candle ya buɗe, Kamar yanzu wannan yadda kuke gani, open ɗin shi za ta kasance a nan in dai bullish ne. Sai shi kuma wannan open ɗinsa za ta kasance a nan in dai bearish ne. Sai kuma close ɗinsa za ta kasance a nan in dai bearish ne. Shi kuma close ɗinsa za ta kasance a nan. Ok, ban kwafa ba. In dai wannan ne, in dai bullish ne. To meye bambancin a nan da ya kamata mu fahimta? Bambancin da za mu gane a nan ko da ya kamata mu fahimta a nan guda ɗaya ne, shine idan farashin da aka buɗe kasuwa da shi ko kuma time frame ya shiga da shi ya fi farashin da aka rufe da shi, to kasuwa a lokacin sama ta yi. Misali, kamar yanzu nan gurin, in muka kalla a nan gurin, a daidai nan gurin wannan lambobin, in muka kalli nan gurin, za mu ga farashi ya kama daga one point, kawai dai misali bara a mana da kuɗi. Misali, a nan gurin duk tsawon farashika ne kamar yadda suke a wannan gurin. To idan a nan gurin aka ce farashi ya fara da naira misali 1, nan gurin kuma ₦2, nan ₦3, nan ₦4, nan ₦5, nan ₦6, nan ₦100, nan 200, nan 300. So farashi ta inda ya fara buɗewa shi ne za mu gane bullish ne ko bearish ne. A ta inda ya rufe kai shi ne za mu gane bullish ne ko kuma bearish ne. Idan inda ya buɗe kamar nan gurin ya buɗe a ƙasa ya rufe a sama, to kawai bullish candle kenan. In dai candle ya buɗe a ƙasa, ma'ana farashin da ya buɗe, farashin da ya rufe ya fi farashin da ya buɗe, to kasuwa sama ta yi. Wannan ma ai common sense ne. In dai kasuwa aka ce an buɗe, misali ana saida wani abu kamar shinkafa, ana saida ita dubu kaza kwano ɗaya a da safiya, sai magariba kuma da yamma ta koma dubu, ta ƙaru ta koma 10,000 kwano ɗaya misali. Kun ga kenan farashin da aka buɗe kasuwa da shi, ma'ana aka fara saida farashin shinkafa, da farashin da aka siyar na ƙarshe, farashin da aka siyar na ƙarshe ya fi yawa. Don haka a ranar me za ka ce? Farashin shinkafa ya ƙaru. To shi ma wannan haka ne. Bullish candle kullum yana nuna mana farashin abu sama yayi. So idan aka buɗe, farashin da aka buɗe ya zamana shi ne mafi ƙaranci akan farashin da aka rufe, to kasuwa ta ƙaru. Don haka candle ɗin da zai faru idan yana printing a cikin ko ma wane chart ne, to za ka ga ya koma kalar bullish. Idan green da kore kake amfani, candle ɗin zai koma green, ma'ana an buɗe a nan gurin, an rufe a nan gurin. Shi kuma na wannan na bearish opposite ɗin haka ne. Idan misali yanzu kasuwa sai ta buɗe a ₦1,000 ko 10,000 na shinkafa da sassafe, kafin magariba ta yi ko yamma ta yi sai aka ga ana saida ita one five ko two five, ka ga kenan farashi ƙasa yayi. Don haka idan za a rubuta, in za a zana candlestick ɗin wannan kasuwar ta shinkafa, to bearish candle ne zai faru a ranar. Saboda me? Saboda farashi ƙasa ya yi daga lokacin da ya buɗe zuwa sama, zuwa lokacin da ya rufe. Sai kuma abu na gaba, sai waɗannan su kuma high da lows ɗin. Kamar yadda na faɗa, high da lows ba su da bambanci kwata-kwata, ko bearish ne ko bullish ne. Abin da high yake nufi shi ne, misali mu fara yin amfani da na open na bullish. Da aka buɗe kasuwa a nan gurin, abin da yake faruwa shi ne da aka buɗe kasuwa a daidai wannan shatin, to da farashi ya zo a cikin wannan lokacin, misali ba mu san wannan candle ɗin na wane awa ba ne ba, ma'ana wane time frame ne ba ne, amma dai a nan bara mu yi imanin cewa na kwana ɗaya ne ko na kwana ɗaya ne. To a ranar da aka buɗe shi, farashi da ya buɗe a nan gurin, a wani lokacin tsakanin nan, ba dai a tsakanin nan gurin zuwa nan gurin ya rufe ba, to tsakanin nan ɗin farashi akwai wani lokacin da ba mu sani ba, ba za mu gane a wannan candle ɗin ba saboda ga shi yadda yake. In muna so mu gane a daidai lokacin da abin ya faru, sai dai mu duba candle ɗin da bai kai wannan ba. Misali wannan 4 hour ne, sai mu duba na 15 minutes. To da kasuwa ta buɗe a nan gurin, a cikin wannan awannin da zai faru kafin candle ɗin ma'ana ya rufe, to ta yo ƙasa. Da ta yo ƙasa sai kuma ta ƙara yin sama. To in dai ka ga wannan wick ɗin, ma'ana wannan dogon layin a jikin candle, ma'ana an zo farashin, shi yasa aka kira shi da low, ma'ana shi ne mafi ƙarancin da aka sayar. Maybe da yanzu an buɗe ta tana 1,000 kamar yadda na faɗa, sai ta dawo 800. Tana dawowa 800, mutane suka ga kai, ai shinkafa ta yi araha. To sai ta koma inda ta buɗe, nawa kenan? 1,000. Ta kuma dinga yin sama, ta kuma dinga yin sama, ta kuma dinga yin sama, har ta je maybe nan in dubu nawa na ce, misali mu dawo da lambar daidai, sai ta kai 3,000. Da ta kai 3,000, nan ne gurin da ta rufe. To ba a nan ta rufe ta tsaya ba, sai da ta kai dubu 4,500 ma shine high. Sai kuma daidai lokacin da aka kusa rufe kasuwa, a daidai nan gurin sai ta rufe. To shi yasa ake samun wannan high da low ɗin. Su high da low suna nuna farashi ya je wani guri ne ya dawo, idan dai har high ɗin a sama take, a wajen close take. Ban san ko an fahimta ba. Shi ne abin da ya bambanta wannan shi candle, shi ne abin da kai candlestick yake nuna mana: high mafi ƙololuwa, low mafi ƙaranta. Idan bearish ne shi kuma, wannan abubuwan na manta ban gaya muku, ana kiransu da shadow ko kuma wick, amma wick dai aka fi kiran shi, wick, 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 W wane ne, WICK, ana kiran shi da wick. So idan na bearish ne, mu yi analogy, bara mu sa wani abun ba shinkafa ba yanzu kuma me aka fi siya? Me aka fi siya? So me ake siya ne? Yawwa, iPhone, iPhone. To mu ɗauka cewa wannan na shekara ɗaya ne, duk fa abu ɗaya ne, ga su nan a time frame. Ɗazu ina tambaya na ga network ɗinku ya fita. Yanzu ku ɗauka wannan misali na shekara ɗaya ne, ma'ana abin da ya faru kenan a kasuwar da ake saida waya iPhone ƙirar wacce ce sabuwa 17. To mu bi nan gurin farashin da kasuwar, misali January na 2027 ya fara, a 2026 ya fara, ana saida iPhone misali dala 10,000 misali. To an buɗe kasuwa ana saida ita dala 10,000. To ana buɗewa sai farashi, mutane suka dinga siya, suka dinga siya, sai farashi ya kai dala 12,000. Sai kuma ya dawo ƙasa ƙasa ƙasa, ya dawo inda ya fara buɗewa. To in a candle ne, a lokacin da abin yake faruwa candle ɗin ci gaba da tafiya zai yi, amma idan ya je guri ya dawo, to shine yake barin wannan tsinken. In dai guri ya je ya dawo, shine yake barin wannan tsinken. To zai taho, sai ta dawo, ta dawo, ta dinga dawowa 7,000, dala 6,000, dala 5,000, har ta kai dala 3,000. Kafin shekarar ta ƙare sai wasu suka ga kai, siya dai ma'ana ya ƙaru. In dai aka siya abu, me yake faruwa? Farashin abin zai ƙara sama. Sai ta dawo, ta dawo, ta tsaya a daidai dala 5,000. Kun ga daga dala ta buɗe a dala 10,000, ta je dala 13,000, ta dawo dala 3,000, ta ƙara tsaya a dala 5,000. To wannan wick ɗin su abin da suke nunawa kenan, ma'ana farashi ya zo gurin sai kuma daga baya ya koma sama. In kuma nan ne, ya je sama sai kuma daga baya ya dawo ƙasa. Shi yasa muka ce to yanzu kenan a gaba ɗaya abin da ya faru a kasuwar shinkafa, a kasuwar waya a shekara ɗaya, nan shine mafi ƙololuwar da aka, ma'ana shine mafi farashi mafi tsada da aka saida iPhone. Nan kuma shine mafi farashi mafi araha da aka saida iPhone a wannan shekara ɗin. Komai da ka sani na duniya za ka iya mai bin ƙa'idan nan, kai mai abin candlestick. Kun ga dai kawai zane ɗaya ne amma ya baka lokacin da aka fara saidawa, ma'ana zai nuna maka da aka siyar mutane sun yi aringizon siya. Eh, sun yi aringizon siya, gashi nan ya nuna cewa farashi ma sai da suka tura shi can sama. Daga baya kuma suka yi hankalta suka daina siya, farashin ya yo ƙasa, ya yo ƙasa. Idan yanzu aka zo za a yi analysis ɗin sai da waya da aure, sai da iPhone ɗin da aka yi a wannan shekara, za a ga cewa to iPhone fa ta yi rugu-rugu. Kuma wannan idan kamfanin kawai misali iPhone kawai suke yi, to zai shafi harkokin cinikinsu, saboda za a ga harkokinsu ya yi ƙasa sosai, ma'ana farashin da suke saida abu ya yi ƙasa sosai na wayar iPhone sakamakon wannan abun. Sannan ba ma wai iya farashin ba, yawan siya ma za ka iya amfani da shi ka nuna a candlestick, ma'ana kamar yanzu nan ka ce nan an siyi mutane 1,000 ne suke siya a kowace rana, ko nan mutane kaza ne. Kawai dai shi ne dai a taƙaice dai, ba sai na ƙara ba da wani misalin ba da zan ƙara confusing ɗinmu. To wannan shi ne candlestick. To waɗannan candlestick ɗin, kamar yadda na faɗa muku, wannan gurin iya gangan nan inda asalin kalar take daga nan zuwa nan gurin, muna kiran shi da me? Muna kiran shi da body, jiki kenan, body. Ya kamata na rubuta waɗannan su ma. Okay. Ya kamata na rubuta body. To mana body. Body. Okay. Wannan shi abun tun daga farkonsa zuwa ƙarshe shi ne body. Shi ma wannan tun daga farko zuwa ƙarshe shi ne body. Shi kuma waɗannan abin dai za su yi yawa. Bara na sa wannan abun. Shi muke kira da wick. Okay, wick ne ko? Wannan zai a wick.
Duka ko a ina suke wick muke kiransu, ma'ana ko na ƙasa ne ko na sama ne, duka wicks. Sai shi kuma wannan shi ma a bashi haƙƙinsa. Muna kiransu da wick, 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 wick. Yawwa, to kun ga waɗannan body, shi ma bodyn ko na rubuta da wancan, amma dai saboda yanayin lokaci. Kun dai gane wannan gurin kalar inda ya fi turuwa, ma'ana daga farkon inda aka open zuwa inda aka rufe shine body. Inda body ya fara shine open idan bearish ne. Inda bullish body ya ƙare shine close idan bearish ne. Inda body ya fara shine open idan bullish ne. Inda body ya close, ma'ana ya rufe, shine close. Tsakiyar kuma gaba ɗaya daga nan ɗin zuwa nan shi muke kira da body, body of candle. Shi kuma saman nan gurin daga inda ba body, ma'ana wannan tsinken ne kawai zuwa har ƙarshe, shi muke kira da wick. Ƙarshen kan gurin ƙarshen shine high. Kan daidai nan ɗin shine low. Shi kuma tafiyar daga nan zuwa nan ɗin ita ce gaba ɗaya jikin inda babu body ɗin shine wick. Wannan shine candlestick. Waɗannan su suke nuna mana cewa me ya faru a awa ɗaya. To, candlestick suna nuna mana abin da ya faru a lokuta daban-daban. Akwai abin da muke kira da time frame. Time me na ce? Frame. Time frame shine shi kuma misali yanzu ba ɗazu na ce muku ku ƙaddara wannan na shekara ɗaya ba ne ba? To idan dai na shekara ɗaya ne, to ina nufin cewa abin da ya faru a shekara ɗaya kenan. To ba iya na shekara ɗaya ba, wannan candles ɗin yanzu a cikinsa za a iya samo candle misali na shekara ɗaya ko? To a cikin na shekara ɗayan nan akwai na wata 12 waɗanda su ma candle ne ƙananu suka mai da wannan jikinsu ne gaba ɗaya aka manne sai ya samar da wannan. Su ma wannan na wata ɗin duk gaba ɗayansu kowane guda ɗaya a cikinsa akwai na me, akwai na kwanaki adadin wannan watan. Shi ma na kwana ga su nan, ina ga za ku gani a nan. Bara in kunna na shekara, yawwa, week, 3 months, 6 months, okay, 12, yawwa, 12 months shine. Kun ga ko 12 month? Bara mu je kawai mu practical ku gani. To dai network na ga yana shirmansa. Okay. Ba dai ni kaɗai nake magana ba, ɗazu na ga na zo ni kaɗai nake magana. Ko? So ban san ko ni kaɗai nake magana ba. Yawwa, bara na kunna mana wannan. Waye ka kashe da Allah abunka. Okay.
Assalamu alaikum.
Ka kashe abunka. Sallama me za ka yi ka shigo?
Assalamu alaikum.
Ka kashe mic ɗinka.
Man Junaidu, mic ɗinka na kunne, ka kashe shi.
Ba ma ji yake ba, yana Yana can yana tafiye-tafiyen shi.
Okay, to ina zuwa.
Ok, wannan 12 month Euro USD.
Na kashe.
Muke jin ka kuma. Malam Junaidu, ok, bara in je kan wani. Wannan na kunne, wannan na rikita ɗazu.
Yes.
Junaidu, muna jin ka fa, ka ce kuma ka kashe.
Na kashe, eh.
Ka kashe kuma zan dinga jin ka? Mic ɗinka fa aka ce. Wace tambaya?
Ko
Bai ma san me kake gaya mai ba kai, wace tambaya zai ya ce ya kashe kuma ana jin takunsa. Yawwa, so bara na yi da na nan gurin, wancan na ga zai ruɗa ni. Amma fa wancan yanzu to idan bai dawo ba, ok, ni na je na shiga ashe a 4 hour muke ko?
Yawwa, ko kai fa, Malam Janaidu. Ya ƙannu da ka kashe. Yawwa, to kaga ban ga gurin ba fa. Kuma ina so na ga gurin kafin na muku. Saboda in na dawo in ɗora bayani na a daidai gurin. Yawwa, ga su nan, masha Allah. Ga su nan, ga su nan to. Wannan candles ɗin da na haɗa shi ace ya ɓata, za a samu ƙura ai. Me wannan guda biyu?
Ali ta ce screen ɗin shi ya ɗauke, screen ɗin shi ya ɗauke.
Screen ɗin wa, nawa? Screen ɗina ne ɗauke, ba kwa gani? Kai, network ɗin nan fa ɗan duniya ne.
A ni ina gani, ni ina gani, ina gani.
Ok, nawa ya ɗauke? Haruna? Haruna yau bai da network, Allah sarki.
Na Haruna ne, na Haruna, Haruna.
To ya yi haƙuri, rubutu ya ne? Ya yi haƙuri ya ƙara recording ake cewa.
Class ɗin yau ne sai yau class ɗin yau class ɗin yau sai haƙuri wallahi, abun ne yana ta hawa ina sauka ne.
Wallahi Wallahi ga lokacin har zai ƙare. So dai a taƙaice, bara mu je one month. Yawwa. So wannan in kuka kalle su, kai, in kuka kalle su daidai yadda na yi wancan, za ku ga kusan na kwafe shi yadda ya kamata ko? Ku buɗe mic ɗinku fa, yanzu magana za mu yi sosai. Ogasa, a buɗe mic ɗin.
An buɗe, an buɗe.
Yawwa, to in ka kalli wannan da kyau za ka ga yayi kama da wancan wanda na nuna a can gurin. To wannan shine, kaga yanzu wannan menene? Eh? Bara ma in kashe wannan.
Wanda ka nuna yanzu yanzu nan ba, wancan wanda ka ɗauke shi yanzu ko?
Yawwa, eh, so ka gani, ina ga gashi nan a nan, yawwa gashi. Ka gani, gashi nan kusan komai a nan, kawai dai ba mu yi bayanin yadda yake ba. So gashi nan, waɗannan su real ne, na gaske ne. Wannan abin da ya faru ne. In kuka kalli nan gurin, one month wai na shiga? Yawwa, in ka kalli nan gurin, ƙasan nan gurin rubutun nan, gashi nan za ka ga Wednesday 01 ko July, ma'ana watan July na 2020, ga 20 ga 26 nan. Ma'ana wannan one month, abin da ya faru gaba ɗaya a tsakanin duk cinikayyar da aka yi na euro dala. Ai ka san euro dala? Kun san euro dala kai? Duk cinikayyar da aka yi na euro, yawwa, euro dala. Hausa ta fa ni ma bakina fa akwai gwaranci. To da aka fara daga ranar farkon July, yanzu ina ga ba a July muke ba dole ko a July muke? Ok, ba za ma mu yi da wannan ba, July bai ƙare ba. Bara mu yi da wannan. Wannan ne na Monday na June. To daga ranar farkon June har zuwa ƙarshen sa, me kasuwa ta yi kenan? A nan gurin za mu ga kai tsaye kasuwa ƙasa ta yi. Candles ɗin da nake amfani da shi, kamar yadda na gaya muku, navy blue shine yake nuna bearish. A wannan farin mai ɗan wannan ɗan zagayen, gashi nan dai, wannan ash ne ko fari ban sani ba, shine bullish, ma'ana shine kasuwa ta tafi. To ranar da July, a June 1 ga wata, gashi nan Monday ta kama 2026, ga inda price ya fara nan, daidai nan gurin ya fara. Da ya fara a nan gurin, a ina ya rufe? A daidai nan gurin ya rufe. Kaga wick ɗin da na yi ni nawa na yi sun yi kai ɗaya. To kun ga wannan su kuma wick ɗinsu ɗan ƙarami ne na sama, ma'ana bayan farashi ya buɗe a nan gurin. Bara in ƙara zooming ko za mu fi gani. Bayan farashi ya buɗe a daidai nan gurin, a daidai nan gurin, wannan inda wannan orange line yake, sai da ya ɗan yi sama kaɗan ya je, sannan kuma sai ya fara dawowa, ya zo ya taho ya taho ya dinga, aka dinga saidawa, aka dinga bearish, aka dinga bearish, ya zo har ƙasan nan gurin. A cikin dai kwanakin wannan watan kuma, kafin ranar ƙarshen wannan Larabar ta zo, ranar Alhamis kenan da daddare, price ya zo ya rufe a nan gurin. Shi ne abin da ya faru. To wannan na wata ɗaya ne. To yanzu a cikin wannan na wata ɗayan akwai na makonni, ma'ana na satuttuka. Akwai na wanda gashi nan, bara ma in shiga mu gan shi. Kun gani?
To su kuma waɗannan na satuttukan, wannan abun, idan yanzu da za mu bi, za mu iya gani daga ina ya fara. Ya fara daga, mun fara daga June ko June, June. Yawwa, to ka ga June, sati nawa ne yake yin wata? A no, July ne, eh, June ne. To ka ga daidai nan gurin shine daidai inda June ya fara. Daga June sati nawa ne a wata? Guda huɗu. Don haka guda huɗu ne za su ba mu wata ɗaya. Satin farko, sati na biyu, sati na uku, sati na huɗu. Wannan na ƙarshen, okay, ɗaya, biyu, uku. Okay, daga ranar zuwa one, two, three, four, five. Five ne suka yi. June 29, eh, five, guda biyar. Guda biyar, saboda abin da ya sa ya fara da guda biyar, daga lokacin da aka fara zuwa satin da zai fara ƙarshe shine ɗaya. Ma'ana satin ranar da ta shiga ba ranar sati ba ce ba, sai an kai kwana 7 sannan aka yi sati ɗaya, shi yasa ya kama bakwai. Saboda shi ma kuma na bakwan yana a ranar da ya fara na gaba, satin gaba zai shiga. To wannan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ɗin su ne suka haɗu suke wannan guda ɗayan da na yi mana bayani ɗazu a nan gurin na wata ɗaya, wannan kenan. In muka kalla za mu ga da yawansu, yawancinsu gaba ɗaya bearish ne. Saboda me? Saboda a satin ka ana kuma wannan me ya kawo M15. Ina suke? Yawwa, ga su nan gabaki ɗaya. In kuka kalle su guda kusan biyar ɗin, guda ɗayan nan ne bullish. Shi ma kuma bai da ya bullish ɗin bai ma'ana bai yo sama farashin inda wannan ya ƙare ba. To wannan shine candlestick. Time frame shine ma'ana shi candlestick ɗin na wane lokaci ne. Yanzu wannan na weekly ne, ma'ana kowane ɗaya yana nuna abin da ya faru a sati ɗaya. Kowane ɗaya a nan gurin. Akwai na day, ma'ana daily. Kowane ɗaya na rana ɗaya yake nunawa, ga shi nan. To waɗannan su suke haɗuwa na daily da yawa, guda bakwai ke, guda biyar, tunda kwana 5 muke da shi a trading days. In kuka duba za ku gani Monday ne zuwa Friday, ba za ka taɓa ganin Alhamis awo Asabar da Lahadi ba. Amma bara mu duba mu gani saboda tabbatarwa. Ku dinga kallon wannan abun na ƙasa, shine yake nuna ranar, Allah sa kuna gani. Kun ga Monday ya fara June 22. Kun ga Tuesday 23.
Ina da tambaya, ka ce na daily, na daily, na daily, na daily.
Eh, na daily, ma'ana na day kenan, day. Rana kenan, na daily rana. Abun ai kawai interval ne, yadda kaga interval ɗin lokaci. Akwai na 1 minute, na minti ɗaya, akwai na 2 minute, na minti 2, akwai na 3 minute, akwai na 5 minute, akwai na 10 minute, akwai na 15 minute, akwai na 30 minute, akwai na 1 hour, akwai na 4 hour, akwai na daily, na kwana. To na minti ɗaya guda biyu su suke yin na minti 2, na minti 2 da guda ɗaya su suke na minti 3, na minti uku guda biyu su suke minti, yadda dai muka san lissafi yadda yake. In yanzu misali aka ce na awa 4, to kaga kenan sai ka lissafa minti nawa ne a cikin awa 4. To adadin wannan su ne na mintin nan, su ne za su baka na awa 4. In kuma da awa ɗaya kake so ka gano, sai ka gano na awa nawa ɗaya, awa nawa ne a cikin awa 4. To awa 4 ne a cikin awa 4, don haka na awa ɗaya guda huɗu su za su making na awa 4. A daily kuma fa, awa guda nawa ne suke yin daily? Awa guda 24. Don haka na awa guda 24 su za su bamu daily guda ɗaya. Daily kuma guda biyar, tunda satin trading ɗinmu guda kwana 5 ne ba kwana 7 ba, Asabar da Lahadi ana hutu. Don haka na kwana 5 ne za su bamu na week. Month kuma, shi kuma wannan satuttukan da suka fita a cikin wata, daga ranar da wata ya fara, 1 ga wata, zuwa ranar da wata ya ƙare, kwana 5 shine sati ɗaya. Sai ranar ta cika aka yi kwana sati ɗaya. To saboda babu Asabar da Lahadi, kwanakin za su wani zai iya za su dinga like ba zai zama cif da cif sati 3 ko sati 5 na wata ba, saboda wani watan zai fara a satin ƙarshe. To tunda mu dai ba ruwanmu, kawai ranar da sati wata ya fara shine aka fara wannan watan. To ita trading view ɗin da kansu suna gyara, kai ba ma ruwanka duk da wannan. Wannan shi muke kira da candlesticks. A cikin interval ɗin da kake shi yake nuna ma na wane time frame ne. Idan kana cikin daily time frame, to kowane ɗaya a cikin nan gurin kwana ɗaya yake nuna, ma'ana abin da price action ɗin da ya faru a kwana ɗaya kenan. Idan kana cikin 4 hours, shi ma haka, duk guda ɗaya a nan gurin, tunda na 4 hours ne, yana nuna cewa guda awa 4 yake, awa 4, duk abin da ya faru a tsakanin awa 4. Misali, a rana muna da awa 24. A cikin awa 24 a trading muna da lokacin da aka fi trading da su. Lokacin da muka fi trading shi ne lokacin da aka buɗe. Mun yi maganar session a wancan lesson da muka yi na kwanakin baya. Menene session duk kun sani, ba sai na maimaita ba. To a iya wannan yanzu, kamar misali akwai London session. London session a yanzu kafin mu shiga October Yana fara mana daga ƙarfe 8 ko ƙarfe 7 na ƙarfe 8 agogon Najeriya, kamar yadda suke su ma can ƙarfe 8 agogon su. Amma akwai Frankfurt, wata ƙasa ce, ina kun san ta ma, ko da yake dole ma mun san ta, Germany kenan ko? To, Frankfurt suna da suma, Germany suna da kasuwar da ake hada-hadar kuɗaɗe sosai ta financial market. To, awa su kuma tsakaninsu da London akwai awa 1 tsakani. To, wannan awa ɗayan sai ya sa mutane dama, tunda kai ka san me kake, za ka buɗe kasuwa ƙarfe 8, za ka zo ƙarfe 8 ne? A'a, za ka zo kafin 8 saboda ka ɗan yi shirye-shirye, ka ɗan yi abubuwan da za ka yi na ma addu'o'i za ka yi dai da sauransu, ka shirya mata yadda an buɗe a natse kake. So wannan awa ɗayan ya sa awa 1 kafin London session kasuwa take fara motsi sosai, amma 8 tana yi kuma za ka ga asalin motsi. To, saboda wannan dalilin, duk wannan candle tunda na awa 4 ne, in dai ka ga wanda ya fara daga ƙarfe 7 na agogon USD UTC plus one, to za ka ga candle ɗin zai zama dogo saboda akwai ai kasuwanci da yawa. Kamar yanzu wannan, duk da ban sani ba, a wannan na dare ne, kun gani, wannan na awa 4 ne. To, ƙarfe 6 zai fara, sai ya ƙare ƙarfe 10. Ƙarfe 10 yana ƙarewa wani zai hau, kun gani. Shi kuma wannan ba zai ƙare ba sai ƙarfe 2. To, wannan a cikinsa ake samun New York session. New York session da wannan take ƙarewa. In kuka duba duk waɗannan manya-manyan, za ku ga duk a irin wannan lokacin ne. Akwai dai, kun ga wannan New York session ne, gashi nan ya fara ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4. Wannan kuma su ne London, gashi nan ma a ido za ku gani ai. Wasu sai su haɗu su zama manya, sai kuma a fara ƙananu a nan lokutan da na gaya muku. To, kenan wannan, kamar yanzu wannan na gaya muku, wannan candle ɗin New York session ne. To, wannan duk abin da ya faru ne a ranar Monday, wannan Monday ɗin da ta faru ta July 13 ga wata, duk abin da ya faru ne price action. Wannan kuma candle ɗin London session ne, duk abin da ya faru ne a London session. To, shi ne abin da candle suke nuna mana. Su ne duk su suke fa. In muka koma market structure kuma da nake gaya muku, ita ma bara ita ma mu ƙara loda muku aiki yau. Kun gani abin da ake faɗa da wannan ita ce higher lower high, tunda bearish ne, ƙasa muke yi. Lower high, lower low, lower high, lower low. Ina lower high ɗinmu? Ga ta nan a nan gurin. Farashi bai zo sama, no, farashi ma ya wuce wannan ko? Za mu ga ko da yake nan bara mu tafi wani gurin da za ku fi ganewa, saboda kasuwa is not perfect. Bara mu je mu samu perfect example. In kuka zo a rayuwa za ku ga na
Screen fa.
Anya ko kai ma ba kai ba ne? Ko dai ba wanda yake, kowa baya ganin screen? Waye ya ce?
Gaskiya babu screen.
To, bara in canja, bara in kashe. Lokaci ma fa ya yi fa, ba su fara warning ba ne wai? Kai!
Wallahi yau dai muna mako, wallahi yau nan sai hankali wallahi.
Wallahi Allah, to ya za a yi? Sai a hankali. Yanzu fa ana ganin screen? Na fa turo shi, kar su ce bai zo ba.
Babu ne ne.
Ba a gani? To, gaskiya network ne, na kashe na ƙara. A eh, yanzu fa?
Ya zo, ya zo, ya zo, ya zo, ya zo.
So shine, to na yi ta bayanin candlestick ne, kun fahimci meye candlestick. Waɗannan su ne candlestick. Su suke haɗuwa su bamu structure, su bamu higher high, su bamu higher low, su bamu lower low. Duka su suke bamu, su suke bamu strong, su suke bamu weak, su suke bamu komai da komai. Candlestick haɗuwarsu suke curuwa guda. Kawai shi a candlestick, in ka gane wannan abubuwa guda huɗun, high da low da close da open, to sai kuma ka gane kamar yadda kuke gani a example ɗin da na bayar, za ku ga sama da ƙasan kusan a tsakiya ne, kamar irin wannan candle ɗin na kwafa. Amma kuma wannan ka ga wani high ɗin ta yi ta fi wick ɗin ya fi body ɗin girma, kaza da kaza. Gashi wannan ma, wannan fa kuna gani ba shi da ma body. To, haka suke, kaloli daban-daban, Allah ya masani. Kaloli iri-iri daban-daban, amma akwai sunayen da ake gaya musu, amma sunayen kaf ba su da amfani ni a yadda nake gani. In ka gane su a ido ya fi ma ka gane ka san sunansu. To, kamar yanzu wannan suna kiran shi da doji, wanda ba shi da body. Akwai wanda suke kiran shi da ko bakuzi, da na haddace ni ma, amma da na ga bai da amfani na rabu da shi. Amma dai yana da kyau ɗin mutum ya san su. Kawai ka ga wannan dai ka san ba shi da body. To, me yake nunawa? An buɗe a nan gurin, an kasuwa ta yi sama, ta yi ƙasa. Shi ake kira da indecision, ma'ana ba an rasa su waye za su ƙwaci kasuwa. Ƙarshe kuma me ya faru? Bearish.
Suka zo suka dinga sellers kai, suka taho suka dinga tura farashi sai da ya je can ƙasa. Daga ƙarshe su ma buyers suka karɓa, suka tura farashi ya dawo sama. To wannan fa shi fa yake faruwa, battle ne, faɗa ake yi ba dare ba rana tsakanin masu siya da masu siyarwa. In ka ga farashi ya yi sama, masu siya sun rinjayi masu siyarwa, sai a taho a yi range a dinga. Yawwa, ga wani abu. Wannan abun ya fito kuma ba na so ya fito. Kun ga nan gurin, in kuka kalla za ku ga, malam, ya kake da suna? Harun. Ka ga nan, kun ga kai nan gurin shine kamar mu ce, let's say nan shine swing ɗinmu, swing low, swing high. To kun ga abin da na yi mana wannan zanen na jiya na ko wancan satin ne. Kun ga mun samu internal structure, wannan su ita ake kira da internal structure. Ka gani a cikinta, a cikin iya wannan zanen dai, wannan dogon, a ciki aka samu wata ƴar ƙaramar higher mai lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Sai kuma me ya faru? Sai aka cire lower high, farashi ya rufe da ita. Yana rufewa da ita, kun ga bai ƙara dawowa ba. Saboda me? Saboda wannan yanzu ta zama protected, ba irin waɗannan bace ba da ba su ba irin kai wannan bace ba da bata yi breaking ɗin ko ina ba. Wannan kuma fa ta yi breaking ɗin nan, ta ma yi breaking ɗin nan. Sannan most importantly, ta yi body close, abinda shine darasin yau amma ba lallai mu yi ba, shine body close, ma'ana candle ya rufe saman wani candle, shine ya yi rufe da body. So daga ƙarshe kuma sai me ya faru? Gashi nan dai aka ƙara yin sama. To wannan shine yanzu da ana breaking ɗin nan daga nan gurin, daidai lokacin nan gurin, me muka samu? Mun samu break of structure. To su ne dai abubuwan ina ga wai a jikin abun nan nake har yanzu, me yasa yake min wannan shirmen? Okay, to bara mu canza. Yawwa, daga nan kuma farashi dai gashi nan ya ƙara dawowa ƙasa. Wannan shine inda muke yanzu a kasuwa. Ina ga jiya kenan, Friday 24 July, yawwa, inda muke a kasuwa kenan. So wannan shine a taƙaice. Ban san ko akwai mai tambaya ba game da candle, saboda gaskiya candle idan ba mu gane shi ba, to ban san ma me muke yi ba. Wajibi ne akan
Wani ba gane candle ba ai ba kuɗi ai. Ba kai ba kai ba kasuwanci.
Wala Wallahi ba zai yiwu ba in baka san kayan aikin ka ba, baka san sukundirebar ka ba. Shi yake fa duk wani information a jikinsa yake, kuma su ake ganewa a gane, okay, yanzu an samu abin da siya, da shi ake gane signal ɗin shiga, saboda ai a kansa ma zaka sa ka ce zaka shiga a daidai saman candle ɗin nan, ko high ɗinsa ko samansa ko waye ɗin shi. To shine dai. Lokaci gaskiya 10 ta yi, a nan ya kamata mu tsaya. Sai mai tambaya, goben ma yi abubuwan da na so mu yi, saboda in ba mu gane wannan candles ɗin ba. Yawwa, ku ɗau, za ku iya ɗaukar screenshot ɗin wannan abun, saboda wannan abun mutum ya haddace shi a ƙwaƙwalwar shi. So mai tambaya zai iya tambayawa, in kuma babu tambaya, ni ina da tambayoyi. Mai tambaya zai iya tambaya, in babu tambaya ina da tambayoyi. To ku kalla da sosai, minti ɗaya. Yawwa, yanzu ya fara da 57, takwas tana yi, zan yi tambaya idan ba a samu mai tambaya ba. Ku kalla a yi nazari.
Wa shi farkon wick ɗin nan daga nan candle ya fara kenan.
A'a, za ka dubi kalmomin da ke ciki ka gane su. Ai ka san kalmar open, haba, ba ka yi boko ba?
Eh.
Open, me open? Da Hausa. Open, open ne ko open?
Eh.
Open. Me kenan da Hausa? Buɗewa. Ko? Ko sai mun sa fassara? Open.
Buɗewa.
To shi ne yake nuna, bara mu ƙara. Open, buɗewa. Buɗewar candle.
Screen ɗin ya gudu fa bana.
Ba ka gani?
Bana gani.
To laifina ne ko kuma kowa baya gani? Ko network ɗinka ne?
Ya dawo fa, ya dawo.
Muna gani, muna gani.
Body jikin candle, jikinsa, gangar jiki. Trading dole sai mun haƙura mun wannan ɗin turanci. Ba sai na maimaita shi ba. Ke kuma ka zo in sheƙe ka. To shi ne dai. Wannan su ne. Ko rufewar candle ko inda candle ya rufe. Hausa ta ba ta da quality. High kuma sama kenan. High farashi mara mafi yawa. Saman farashi nawa? Hauhawar farashi nawa? Wace Hausa ce high? Farashi mafi yawa. Hausa ce ita, kalmominsu sun yi yawa. Farashi. Kawai sama, sama ta fi sama, ma'ana farashin sama.
High shine saman farashi ko?
Eh, saman farashi. Sama kawai zan rubuta, ba zan rubuta wannan. Sama, ƙasa. Low kuma mafi ƙarancin farashi. Ba sai na rubuta.
Saman farashi ko?
Eh, ƙasa. Ba sai na rubuta wancan abun ba. Sai ku ku rubuta a note. Ko ku yi annotation a wayarku. Ke ƙasa. Wick shi kuma sanda. Wallahi ban san ma'anar wannan ba. Wick me ya kamata mu, wace amsa za mu ba shi? Kawai wick. Kawai wick wick. Ai wick ɗin ma ta yi kama da wick ɗin dama, ba sai an rubuta ba. Tunda ga shi nan yadda kalmar take haka take ita ma. So wannan shi ne dai a taƙaice.
Malam Junaidu, muna
Junaidu, ka rabu da shi fa. Kai, Junaidu kenan. In ka tsufa Junaidu, ban san ya za a yi da kai ba wallahi.
A ina jin ku, ina jin ku.
To ai muna jin ka ne kuma suna surutu. Kai da ba magana haka ba sai ka kashe mana mic. Yawwa Malam Junaidu, ko kai fa. So wannan shine close. Yawwa, kun gani ko? To zan tafi tambaya ta. Ni tambaya ta ba ma a nan zan ba, a can a darasinmu na an gama da candlestick ko? Yawwa, yawwa, yawwa. Yawwa, da Allah kawai ni a min bayani, duk wanda zai iya kawai yayi, ba sai na ce.
Nuna mana. Kuma akwai wanda suka zo a
Eh? Me ka ce?
Candles ɗin da ka nuna mana yanzu.
Okay, eh.
Guda wanda ka nuna mana yanzu nan.
Wa'annan ko na can ko na gaske?
To shine Akwai wasu da na gani ɗaya ba Ba wannan ba, ɗayan.
Ɗaya me? Okay, na zahiri, na zahiri, na zahiri, yawwa.
Ba wannan ba, wannan ba.
Me me? Ai wa'annan muka nuna ina ga ko? Bara mu koma daily ko month ne. Ai duka amfanin su ɗaya ne kawai, ko ma wanne ne zaka iya bayanin abun, zan gane me kake nufi. Faɗi mu ji. Bana jin ka, bana jin ka, bana jin
Eh, ka ga na akwai wanda na da bullish duk lokaci ɗaya.
Ina bullish a lokaci ɗaya? Ok, a nan wai kake nufi bullish nan, nan bearish? Haka kake nufi? Yawwa, ka yi tambaya mai matuƙar kyau. Saboda wannan abun da kai shine yake nuna cewa idonka yana gani. To bara mu baku misalin abin da yake faruwa. Kun ga wannan menene?
Bearish ne ko wannan bullish ne. To ku kulle idonku sosai da sosai, dole ma sai na kunna abun nan. Ina abuna. Yanzu a ina farashi ya buɗe kai tsaye tunda bearish ne? Bara mu fara daga wannan candle ɗin. Ku kalli inda nake nunawa. Wannan candle ɗin da shi za mu fara ko? To idan muka fara da shi, ok, wannan su fitowa suke, to bara mu goge su. Na ga ta ma ƙi bari in goge. Yawwa, ban san ko kuna ji ba. Ko network ne ko ma mene ne, don Allah, yawwa. So hasbunallah. Yawwa, so wannan candle ɗin da shi za mu yi magana. Wannan candle ɗin idan muka kalle shi ma ba shi da body, au ba shi da wick. Alama ma'ana tun da farashi ya buɗe daga daidai nan gurin, tun da bearish ne, daga daidai nan gurin inda wannan abar take, ban san ko kuna ganin ta ba, bara na yi zane. Daga daidai nan gurin wannan farashin, wannan candle ɗin ya buɗe. Wannan candle ɗin ya kasance na ranar na wata ne ko watan March ne, yawwa. To tun da ya buɗe, idan kuka kalla farashi da ya dinga yo ƙasa, ya dinga yo ƙasa, ya dinga yo ƙasa, sai da ya zo har nan gurin. Nan shine mafi ƙarancin inda farashi a wannan watan gaba ɗaya abin da ya faru, price action inda aka samu. To don haka wick dole a nan zai tsaya. To amma da ya zo a wani kafin ƙarshen watan ya mutu, sai da farashi ya ƙara yo sama, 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 sai ya zo daidai nan gurin. Da ya zo daidai nan me ya yi? Sai ya rufe. Da ya rufe me hakan yake nuna kenan? Bayan an saida abun, bayan an saida euro dala a wannan watan na March, an saida shi sosai. Bullish ma'ana masu siya baya sun turo farashi sun dinga siya, sai da suka turo farashi ya yo nan. Idan yanzu idan March ya ƙare, wane wata za mu shiga? Za mu shiga watan gaba. To daga inda ai March ya ƙare, ma'ana last price ɗin da March ya rufe a jiki, daidai nan ya close ko, to shi kuma na gaba ai a nan zai buɗe. Wanne ne? Shine April. To don haka da watan April ya yi, shi kuma sai farashi ya me? Sai ya ɗan yo ƙasa shi ma kaɗan. Da ya ƙasa kuma sai ya ƙara komawa sama. To tunda a daidai nan ya buɗe, ƙara haɗewa zai yi, sai ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi can sama. Kun ga kenan a watan March an samu farashi ya yi ƙasa, amma a watan April sai farashi ya je ya dinga yin sama, ya sai da ya je can sama ma ya wuce farashin da inda wannan ya fara buɗewa. Amma shi ma bai rufe a nan ba, sai ya ƙara dawowa, sai ya zo daidai nan gurin ya rufe. To daga inda ya rufe, in aka tafi watan gaba shi ma ai a nan dole zai buɗe ko? To shine shi yasa ko a nan za ka gane cewa to kenan nan ne daidai buɗewa, nan ne rufewa. Kuma ta haka za ka gane ko da ba kala, idan ka ƙware a wannan bayanin da na yi, za ka gane yanzu me ya faru. Ma'ana wannan candle ɗin da yayin da zan mai da su duk kala iri ɗaya, za ka gane ina aka buɗe, ina kuma aka hau. Duk inda ka ga candle bodin sun haɗu a daidai guri, to dole ɗaya ya buɗe ne, ɗaya kuma zai rufe. Ma'ana nan gurin kun ga buɗewa rufewa yayi, ma'ana close ne, to bullish ne. Shi kuma wannan tun da ya ƙasa, to kaga kenan bearish ne. Shine a taƙaice. In kuka kalla duk za ku ga duk inda aka samu buɗewa candle, wala kalar su ɗaya wala ba kalar su ɗaya ba, to sai sun haɗu wannan daidai, saboda ai dole inda wannan ya rufe a nan zai buɗe, ko dole inda wannan ya rufe na gaba dole a nan zai buɗe, wala ya sama wala ya ƙasa. Kalar su ba ita ce damuwar mu ba, ma'ana a ina wannan ya ƙare, a ina farashi ya rufe. Yana rufewa, idan ƙasa za a yi, to zai yo ƙasa, sai mu ga candle ɗin gaba ya yo ƙasa. In ya rufe kuma sama da inda ya buɗe, to zai zama baƙi, ma'ana zai zama bearish. In kuma ya buɗe, in ya rufe sama da kamar nan gurin da ya buɗe a nan, sai ya sama, sai ya koma mai fari, saboda inda ya rufe ya fi inda ya buɗe yawa. Ma'ana farashi inda aka siyar ya fi inda aka gama siyarwa yawa. Shine. Allah sa na amsa ma tambayar ka, kai ta ne yayi. Wallahi network is trash, ni kaina gashi nan abar ƙamƙamewa take, amma ba damuwa, in na turo bidiyon sai ku saurara, sai ku ji na yi bayani iya bakin ƙoƙari. To wassalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda yanayin lokaci yau ba sai mun yi tambayoyi ba da kuma
Ba kai tambayar ka.
Eh, lokaci yayi, sai Allah ya kai mu gobe ma yi. Saboda na ga ai network ɗin ƙamewa yake, saura minti 5 ma, kuma ita ma abar riƙewa take yi. Wallahi saboda ba network, kun san wannan trading view ɗin tana buƙatar network sosai. So in Allah ya kai mu gobe za mu yi insha Allah, in ban manta ba. Ai tunda ma an yi ba ma zan yin dai.
Saboda ina so ne mu gane waɗancan abubuwan, saboda waɗannan sun fi wani candlestick, dole mutum ya san shi, ya gane shi, sun fi wancan duk wahala. Wannan su higher high da higher low da strong ɗin da waye, basic structure. So wassalamu alaikum, Allah ya kai mu gobe, sai mu ƙarasa. Allah ya ba mu sa'a kuma da nasara. Wassalamu alaikum. Muna godiya da ake ƙuƙe lokaci kuma ake zuwa.
To Allah ya ba mu sa'a. Amma lokacin mu bai kare ba, sauran minti 4.
Ai kwa gimtse ma zan yi. Na ma kasa fita kai. Ok, na fita.